فعقروا الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ƙaddarawarsa da yarjewansa ya hukunta rayuwarmu ta kawo wani Juma'a 6 ga watan Zulƙa'ida, hijira shekara 1447, wanda ya dace da 24 ga watan 4 shekara ta 2026 miladiya. Allah ta'ala ya ni'imta mu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumo. Muna addu'a Allah ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa kariya da aminci, ya ƙara albarka cikin sana'o'in garin, Allah ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna kuma tawassuli da wannan zama da muke yi don tunatar da junanmu littafin Allah. Muna kaskantar da kai zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, muna roƙonsa da ya shiga cikin lamarin wannan ƙasa tamu, ya kawo mana mafita akan al'amuran da suka rikirkice. Allah ta'ala muke roƙo, wannan kakan zaɓe da aka shiga, wanda da yawa muna gani waɗanda suke ta faɗi tashi da kai kawo akan hidindimun zaɓuɓɓukan masu ƙoƙari ne na kare buƙatun kansu ko buƙatun waɗansunsu, komai yanayin da al'umma za ta iya faɗawa. To muna roƙon Allah ya mana maganinsu. Allah Maɗaukakin sarki kar ya ba su nasara. Allah ya tausaya mana, ya kawo mana mafita na alkhairi a cikin wannan ƙasa. Dukkanin wanda ci gaba da wanzuwansa cikin ayyukan hidindimun shugabancin wannan ƙasa fitina zai ƙara wa ƙasan, ko zai ɗorar da fitinan da ke ciki ne, Allah ya kawar da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu wajen samun shugabanni na gari masu tsoron haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, wanda manufarsu shine yaya za a yi a kawo islahi a bayan ƙasa. Insha Allah ta'ala, yau darasinmu zai ci gaba a cikin Suratul A'raf kan aya ta 65 insha Allah ta'ala, kuma wannan shine darasi na 16 a cikin wannan sura mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين. قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين. أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم. واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Barakallahu fi. Allah subhanahu wa ta'ala, bayan ya kawo mana kissa na Annabi Nuhu alaihi salam a cikin wannan sura mai albarka, yanzu Allah ta'ala zai ba mu takaitacciyar kissa game da wani annabin cikin annabawansa, manzo cikin manzannin da ya aiko bayan ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa ila adin akhahum huda. Mun aika zuwa ga Adawa ɗan uwansu na dangi, shine Annabi Hud, ɗan uwansu ne na jini. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru. Annabi Hud alaihi salam, yayin da ya zo ga mutanansa, cewa da su yayi: ya ku mutane na, ku bauta wa Allah, lalle ku ba ku da wani abun bauta wanda ba shi ba. Afala tattaqun? Yace shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Qala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, waɗanda suke su ne manya-manyan mutane waɗanda suke kafirai cikin jama'arsa, suka ce: inna lanaraka fi safahatin, suka ce lallai kai Hudu muna ganin fa kai wawa ne, wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, kuma ma gani muke abin da kake faɗa ɗin nan ƙarya ne. Qala ya qaumi, Annabi Hudin alaihi salam ya ce da su: ya ku mutane na, laysa bi safahatun, ni babu wauta tare da ni, walakin ni dan Allah ubangijin halittu. Uballighukum risalati rabbi, kuma aiki na shine in isar muku da aiken Allah Ubangiji na, wa ana alamu wa ana lakum nasihun amin, kuma lalle ni mai nasiha ne amintacce a gare ku. Aw ajibtum an ja'akum dhikrun min rabbikum, yanzu abin ya zame muku abin mamaki ne dan tunatarwa ya zo muku daga Ubangijinku, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikin ku, liyunzirakum, dan ya muku gargaɗi. Wadhkuru, ku fatuna, iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi nuhin, yadda aka Allah ya sanya ku kan zamo mamaya bayan mutanen Annabi Nuhu, wa zadakum fil khalqi basta, kuma ku gashi yayi muku ƙari cikin halittar ku, ya ƙara muku girman halitta da ƙarfi. Fadhkuru ala Allah, ku tuna ni'imomin Allah madaukakin sarki akan ku, la'allakum tuflihun, lallai in kuka yi haka za ku rabauta. Imam Sa'adi rahmatullahi alaihi, ƙarƙashin waɗannan ayoyi ko wani ɓangare nasu, ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce wa ila adin akhahum huda, ma'ana shine ai arsalna ila adin akhahum huda, mun aika wa Adawa ɗan uwansu shine Annabi Hudu. Wannan adin ɗin suna nan mataki mataki, waɗannan su ne ake kiransu Adawa na farko, kamar yadda malam ya kawo a nan, ay ila adinil ula, zuwa ga Adawa na farko, allazina kanu fi ardi Yaman, wanda suka kasance mazauninsu shine yanki na ƙasar Yaman. Akhahum fi nasbi, wannan Hudu din dan uwansu ne na jini, na dangantaka, alaihi salatu wassalam. Yad'uhum ila tauhid, ya je ne yana kirayensu zuwa ga tauhidi, wa yanhahum an shirki wa tughyani fil ardi, yana yi musu hani akan shirka da ƙetare iyaka a bayan ƙasa. Faqala lahum, ya ce da su: ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, Ku bauta wa Allah, malakum min ilahin ghairu, domin ku ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku ji tsoron suqtahu wa azabahu, fushin Allah da azabarsa. In aqamtum ala ma antum alaihi, idan kuka ci gaba da zama akan abin da kuke kai. Falam yastajibu walan qadu, amma ba su ji ba ko ba su miƙa wuya ba. Kenan sun tsayu akan abin da suke na bautan wani Allah subhanahu wata'ala. To kun ga wannan aikin nasu gado suka yi daga mutanen Annabi Nuhu, domin kamar yadda muka yi bayani a makon da ya gabata, ba a san shirka a bayan ƙasa ba sai cikin mutanen Annabi Nuhu. Lokacin aka san shirka, sai gashi duk da abin da ya faru, kamar yadda muka ba da labarin, shine dukkanin mutanen da suke tare da Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ta'ala ya halakar da waɗanda ba su yi imani da shi ba. Waɗanda suka yi imani ne kaɗai aka bar shi tare da su. Su ma ɗin duk wanda ba 'ya'yan cikinsa ba, Allah bai ba su ikon aihuwa ba. 'Ya'yansa guda huɗu su ne kaɗai Allah ya ba su aihuwa, su suka haifi duk waɗannan al'umman da suka biyo bayan su. Amma saboda sharri irin na shirka, kuma dama wato jini yana iya bibiya, kaga sai da aka sake samun waɗansu kuma suka zo suka yi shirkan a cikin waɗannan zuri'a na Annabi Nuhu alaihi salam. Shi yasa ma har gashi annabin da aka aiko a bayansa, Annabi Hudu, shi ma ya zo ya mutanensa, Allah ya jarabce shi da mutanensa suna shirka, sun ɗosano daga can waɗancan da an riga an halakar da su. Amma abin ya riga ya zamo wato kaddara ta Allah Maɗaukakin sarki kauniya, shine komai dai ya za a yi sai an samu waɗanda su za su zama mushrikai ne. Da haka waɗannan mutane na Annabi Hudu alaihi salam, su ma sai gashi sun zamo da yawansu mushrikai. Kuma yadda mutanen Annabi Nuhu ya zamo manyan gari, sarakuna da masu kuɗi da makamantansu, da yawansu sun bijire sun zamo mushrikai, suna jan mutane akan shirka. To shi ma haka Annabi Hudu alaihi salam ya tarar da mutanensa akan irin wannan mummunan aiki. Don haka yayin da ya kiraye su akan su bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, ya tunatar da su cewa fa ba su da wani abin bauta wanda ba Allah ba, domin Allah nan shine mahaliccinsu, ya samar da su daga babu, kuma yake mallakan komai da komai nasu. Kuma ya tsoratar da su cewa su kiyaye fushin Allah da azabarsa, amma ba su miƙa wuya ba, ba su kuma sallama ga umarnin Allah ba, ba su fasa abin da suke kai na kafirci ba. Yayin da ya isar musu da wannan saƙo, Allah ya ce: qala al mala'u alladhina kafaru min qaumihi, waɗanda suka kafirta daga cikin manya-manyan mutane cikin jama'arsa sai suka mayar masa da martani, raddina li da'awatihi, suna masu martani akan da'awansa, qadihi na fi ra'ayihi, suna masu sukar ra'ayinsa. Suka ce: inna lanaraka fi safaha, mu fa muna kallon kama kai mutum ne wanda yake wawa, kenan baka ma san abin da kake yi ba. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, kai muna ganin alamunka ya nuna kai makareci. Ai ma naraka illa safihan ghayra rashidan, kai muna maka kallon wawa ne, ba mutum ba ne wanda yake daidaitacce, kenan kana da ƙwaƙwalwa irin na marasa hankali. Wa yaghlibu ala dhannina annaka min jumlatil kadhibina, kuma mu abin da muka ya fi rinjaye a zaton mu shine abin da kake faɗan nan ma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Wa qad inqalabat alaihimul haqa'iq haqiqa, mala ya ce tabbas haƙiƙanin al'amari ya juye musu. Wastahkama amahum, sannan kuma ya zamo suna hukunci da makantansu, haisu ramau nabiyahum alaihi salam bima hum muttasifuna bihi, ta yadda suka riƙa jifan annabinsu da abin da su ne suka sifanta da shi, domin su ne wautan take tare da su, kuma su ne waɗanda abin da suke bauta ƙarya ne. Wa huwa ab'adun nasi anhu, tare da sun san Annabi Hud alaihi salam shine yafi kowa nisanci nesa da wauta da ƙarya cikin mutane. Sun tabbatar da shi mutumin kirki ne, ya san abin da yake yi, amma su da suke da aiki na wauta da ɗabi'a ta ƙarya, sai ya zama wai su suke jifan wani da irin wannan halin. Fa innahum sufaha'u haqqan, bala ya ce domin su ne wawaye na gaskiya, alkazibuna kuma maƙaryata. Wa ayyu safahin, mala ya ce kai wai wani irin wauta ne kan a'azamu mimman qabala a haqqal haqqi bir raddi wal inkar, kamar wani wauta ne yafi girma kamar mutumin da yake fuskan yake kalubalen, yake fito na fito da gaskiyan gaskiya ta hanyar tunkuɗewa da kuma musu. Abin da yake shine haƙiƙanin gaskiya, mutum ya zo kuma ya ƙalubalance shi, ya fito na fito da shi ta hanyar ƙoƙarin ture wannan abin da musunsa. Ai babu wautan da ya wuce wannan. Wata kabara anil inqiyadi lil murshidina wan nusaha, Yayi girman kai, ya ƙi miƙa wuya ga mutanen da suke masu shiryarwa, masu nasiha. Wanqada qalbuhu wa qalabahu li kulli shaytanin muridin, ya zamo ya miƙa zuciyarsa, ya fuskantar da kansa zuwa ga shaidani wanda yake makangari. Wa ba'al ibadata fi ghairi mawdi'iha, kai har ma ya ɗauki ibada ya sanya ta a gurbin da ba nata ba. Fa abada man la yughni anhu shay'an min al ashjari wal ahjar, ya zamo yana bautan wanda ba zai iya wadatar masa da komai ba na bishiya da duwatsu. Wa ayyu kadhibin, sannan kuma wace ƙarya ce kan tafi girma, ablag, ta kai kaiwa makura, min kadhibi man nasaba hadhihi al-umur ila Allah ta'ala, wanda kuma wannan ababan da ya sassaka ya gina yake bauta yake roƙo da ba sa ji ba sa gani, kuma ya jingina su zuwa ga Allah. Ai kaga iya makaryaci, iya ƙaryan da mutum zai ai bai kai na wannan ba. Shi da kanshi ne fa ya sassaƙi itace, ya kwaɓa laka, ya suranta abin da ya suranta yake bautansa, kuma sai ya ce wannan abin wai Allah ne ya ce yi. Shi ya kirkiro abinsa kuma ya dangana ga Allah. Kaga ai iya ƙarshen ƙarya a kansa ta ƙare. Yana yin ƙarya akan abin da ya san shi ya ƙirƙira, ba ƙirƙira masa aka yi ba. Shi yasa malai ya ce to ai babu maƙaryaci kamar wannan. Sannan in wauta ne kuma, ƙarshen wauta ta ƙare ga wanda yake bautan abin da baya ji baya gani. Shine ƙarshen wauta. In ana neman tantirin mahaukaci mai tafiya a kife, to shine wannan. To wannan ita ce haƙiƙanin halin da su suke ciki, amma saboda son zuciya da bin huɗu ba irin na shedan, sai kuma suke jifan annabin Allah da wannan hali ɗin. Ba akan ba su sani ba, sai dai akan kawai izgili da bin abin da rai yake so. Amma tare da haka da suka faɗi irin waɗannan munanan kalmomi ga Annabi Hudu alaihi salam, tare da ya zo musu da alkhairi mai girma, Annabi Hudu da suka faɗa haka ga irin amsan da ya ba su. Qala ya qaumi laysa bi safahatu, ya ce da su, ya ku mutane na, ni fa babu wani wauta tare da ni, bi wajhi min alwujuhi, ta kowace fuska babu inda na yi kama da wawa, babu kuma inda wauta ta samu wajen zama a tare da ni. Bal huwa rasulul murshid ar-rashid, shi manzo ne wanda yake mai shiryarwa kuma shi din ma shiryayye. Walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni fa ku sani manzo ne daga wajen Allah ubangijin halittu. Shi ya turo ni uballigukum risalati rabbi, dan in isar muku da manzancin Allah Ubangiji na, wa ana lakum nasihun amin, kuma ni a gare ku mai nasiha ne kuma amintacce. Kenan babu ha'inci, babu ƙarya, ba yaudara, babu ɓoye-ɓoye. Zahirin al'amari zan fayyace muku duk abin da yake yana daga cikin abin da aka umarce ni in isar. Ba zan daga kafa akan guda ɗaya ba, ba zan karkatar ba, ba zan ɓoye ba, ba zan canza ba. Yadda yake haka zan isar. Shine ma'anin amin. Mutum bai zama amintacce sai ya zama duk abin da aka bashi zai ida 100%, kar a samu ko ƙanƙanin canji ko kuskure a ciki, ya zama amintacce kenan. Amma idan aka samu canji, ko da na lafazi ne, to bai zama amintacce ba. Ina fata an fahimta, bai zama cikakken amintacce ba. Shi yasa ai kun ga Alqur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki da yake magana a kansa sai ya ce me? Nazala bihi ruhul amin. Wanda ya saukar da Alqur'ani shine ar-ruh. Ma'anan ar-ruh a nan shine mala'ika Jibril, kuma amin, amintacce. Shi yasa Alqur'ani yadda ya zo daga Allah madaukakin sarki, haka mala'ika Jibril ya zo da shi, ya isar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama. Daidai da lafazi guda ɗaya ko harafi ɗaya babu wanda ya canzu. Yadda muka gan shi nan haka yake daga Allah jalla wa ala, saboda wanda aka ba wa aikin amintacce ne ya zo da shi. Ba ka babu wani abu wanda yake canzazze. Kuma wato ɗabi'a irin ta aminantaka, mutum ya zama amintacce, riban da yake ciki yana da yawa, yana da yawa. Akwai wata dama da yake samun mutane da yawa, amma shedan sai ya ziga su su yi asaransa. Za ka ga wani sai Allah ya kaddare shi mu'amala da wani mutum, ko dai wani shugaba, ko wani basarake, ko wani mai mulki, ko wani mai kuɗi. Sai Allah ya kaddar kana mu'amala da shi, sai ya aminta da kai, sai ya riƙa ɗaukan wasu abubuwa da zai yi kyaututtuka, zai yi alkhairi wa ƴan uwansa ko wa addini ko wa jama'a, yana bayarwa ta hannunka. Wani sai ka gan aka bashi wannan, Ana fa sallamansa komai, duk wani abu da za a masa na goma ta arziki, wancan bawan Allah yana masa. Amma duk lokacin da ya bashi wani abu kuma ya isar wa jama'a ko ya isar na hidiman addini, to sai ya kuma sake yankan wani abu a ciki, sai ya kirkiro wasu dabarbaru da zai zamo ya sake gutsura. An ce ga wannan kuɗin ka raba naira, ka raba wa mutane 50,000 50,000, kai ga naka ₦100,000. Amma in ya tashi isar da saƙon, sai ya san yadda ya ƙirƙiro wani ɗawainiya, ya yi kuɗin mota, ya yi waye, ya yi waye, ya yi hawa a caɓa, ya yi me. Da haka in ya zo dai baka 50,000, dai ce to kuɗin nan 50,000 ne, amma da akwai kuɗin abu kaza da abu kaza, ya cire 1,000, 1,000, 1,000. Me yasa aka bashi shi 100,000 da aka ba wa kowa 50,000 50,000? Na ce saboda za a bashi aiki ne. To me kuma za ka je ka sake karɓa a cikin nasu? In abinci za a bayar, shi a bashi buhu 2, a ce gashi ka raba wa mutane buhu ɗaiɗai. Amma sai ya je ya ce musu akwai ɗawainiya, ko ya yanke kuɗi ko kuma a rage a cikin wannan abu. To wannan ƙarshen ha'intan kai kenan, kuma rashin sanin girman aikin da yake kai. Amma da ya san girman aikin da yake kai, da ba zai yi sha'awar ne ko da ƙwaya ɗaya ba, kai in suka bashi ma ba zai karɓa ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi a cikin hadisi cewa dukkanin mutumin da ya zamo wato an bashi kula da wani abu kuma ya zamo aminta, zai isar da abin ga inda aka ce isar a cike ba tare da ya rage komai ba. Kuma lokacin da yake bayarwa nan, yana bayarwa da daɗin rai, baya kwafa yana cewa na ma a ce wannan abun ni ma a ƙara min kaza kaza. A'a, ya isar da daɗin rai, yana murna cewa ga aikin alkhairi ya zo, amma ya zamo yana daga cikin wanda suka yi musharaka wajen isar da alkhairi. Duk wanda ya isar da wannan saƙon a irin wannan halin, manzo sallama ya ce shi ma yana da ladan sadaka. Idan miliyan 1 aka baka karaba ma mutanen nan, in ka isar musu a cike daidai wa daida, cikin daɗin zuciya, ba kunci tare da kai, da sakin rai da walwala, za a baka kai ma ladan kayi sadakan miliyan 1. Idan buhu 100 aka baka ka raba na shinkafa, in ka raba a irin wannan yanayin, za a baka ladan ka raba shinkafa buhu 100 ba tare da ka mallaki ko da kuɗin buhu 5 ba. Don haka wato mu yi ƙoƙari mu mu'amalan mu duka, za ka ci riba ɗewa a rayuwarka. Za ka ga baka mallaki kuɗin da wani kuɗi mai yawa ba, amma kuma saboda amanarka da kiyaye amanan da za a baka, sai Allah ya baka ladan ibada na dukiya mai ɗimbin yawa, saboda jama'a da yawa za su aminta da kai, su riƙa baka, su riƙa ɗora ka wakilci akan ayyukan alkhairin da za su riƙa yi, sai kai ta samun lada tare da su. Sai kaga kai baka da kuɗin, amma aikin da masu kuɗi mutum 10 za suke yi, kai kana da ladan wa'annan mutum 10, domin dukkan su kai suka amince da kai, in za su yi aiki ta hannunka za su bayar. Kaga sai ka ma fi su lada. Haka yana da matuƙar muhimmanci wato mu zama cikin amintattu cikin bayin Allah. Allah ya sanya mu a cikin su. To Annabi Hud alaihi salam ya faɗa wa mutanensa cewa shi manzo ne na Allah maɗaukakin sarki, Allah nan kuma shine ubangijin kowa da kowa. Aikin da Allah ya bashi shine ya isar da manzanci na Allah subhanahu wata'ala, kenan ya isar da manzancin a yadda Allah ya aiko shi, ba abin da zai canza ko ya ƙara ko ya rage ko ya ɓoye. Sannan kuma ya ce da su, ku sani ne fa mai nasiha ne kuma amintacce. Nasiha nake muku kuma amintacce, kenan ba ƙarya ba ha'inci a ciki. Yadda kuka ji saƙon nan haka yake daga Allah jalla wa ala. To dukkanin wani mai da'awa ko mai wa'azi ko mai karantarwa, in yana so ya samu ladan wannan aiki da ya runguma na gadan annabawa, to shi ma sai ya sifanta da wannan sifa. Dole ya zama amintacce. Na farko, ka yi ƙoƙari ka fahimci abin da za ka isar wa mutane a haƙiƙanin ma'anarsa, kar ka fahimce shi a baibai. Kenan ka yi ƙoƙari shi a yadda yake, kar ka isar da shi a yadda mutane za su so shi. Ba son mutane za ka nema ba, a menene abin da zai amfanar da su. Yadda ma'anar ayan take haka za ka isa. Baka da wata dabaran da za ka yi ka sa mutane su soka, bata wa kanka lokaci za ka yi. Abinda kawai za ka yi shine ka nemi yardan Allah, kamar yadda masu magana suke cewa irba'un nas ghayatul la tudrak. Yardar da mutane Wata manufa ce wanda ba wanda yake riskanta. Duk wanda ka gan shi a duniya ya zo ya yi rayuwarsa ya gama, bai iya gamsar da mutane ba, kowaye shi, da wanda ya zama mai gaskiya, da wanda ya zama mai ƙarya, da wanda ya zama maha'inci, da wanda ya zama munafiki, da wanda ya zama annamimi, kowa ya zo ya gama rayuwarsa, babu guda ɗaya daga cikin wanda ya gamsar da mutane. Kowa ya yi iyakaci, wanda ya zama mai gaskiya to shi ya tafi da ladansa, wanda ya ɗauko wata sifa ta da barbaro kuma na daban, to ya tafi da zunubin abin da ya ɗiba, amma dai bai cimma burinsa na samun yardan mutane ba. Da da shi annabin sai sahabbai suka ga shi ka isar da shi a shi ta zo alaikum. Annabi Hud ya ce mutanensa, abin da ya zama wajibi a kanku an tatalaqaw zalika wal inqiyad, shi ne ku tarbi wannan da karɓa da kuma ubangijin bayi. Yayin da ya isar musu da wannan, ya ce da su: awa yanzu kan ma wai abin ya zai muku abin mamaki ne, an da'akum dhikrun minkum, domin ambato ya zo muku daga ubangijin, ala rajulin minkum, ta hannun wani mutum daga cikin ku, liyunzirakum, dan yayi muku gargaɗi. Kaifa ta'ajabuna min amrin la yuta'ajjabu minhu? Don me kuke mamaki game da al'amarin da babu bukatan ayi mamaki a cikinsa? Wa huwa anna Allah arsala ilaikum rajulan minkum ta'rifuna amrahu, shine dan Allah ta'ala ya aiko da muku da manzo mutum daga cikin ku wanda kuka san al'amarinsa. Yudhakkirukum bima fihi masalihikum, yana tunatar da ku da abin da cikinsa ne maslahar ku take. Wa yahuthukum ala ma fihi naf'u lakum, yana kuma kwadaitar da ku akan abin da cikinsa ne za ku amfana. Amma fa ta'ajjabtum min zalika ta'ajjubal munkirin, sai gashi kuna mamaki daga hakan, kuma mamakin ba wai na ƙayatarwa ba, mamaki ne masu musu. Su mamakin nasu suna ganin, ka duba ka ga wannan, wai wannan ne zai zo ce mana shi annabin Allah ne? Irin mamakin da suke kenan. Ba irin mamaki da zaka ga a mutum yayi wani abu ya burge ka kana mamaki, ka ai wani Allah ya masa baiwa, kaga irin da ɗaukaka da kaza da kaza da kaza da hikimar da Allah ya bashi. A'a, su mamaki suke yi na ka dube shi, wai wannan ne zai ce wai shi annabin Allah ne, wai Allah ya aiko shi. Da haka mamaki ne irin na rashin mutunci da walakantarwa da musu. Yace yanzu wannan shine irin sakamakon da za ku yi. Wa zkuru, ya ce ku tuna fa, iz ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh, yayin Allah madaukakin sarki kuma, Allah madaukakin sarki fa shine wanda ya sanya ku mamaya a bayan mutanen Annabi Nuhu. Ya kamata ku tuna wannan kyautar da Allah ya muku. Wa hamudu rabbakum washkuruhu, ku yi godiya ga Allah ubangijinku, ku yi masa shukura. Idh makkana lakum fil ard, ta yadda ya baku dama a bayan ƙasa. Wa ja'alakum takhlufuna al-umam alhalika alladhina kadzabu rusul, ya sanya ku kuka maye gurbin waɗansu al'ummomi da aka halakar da su. Me ya kai su aka halakar da su? Su ne mutanen da suka ƙaryata manzanni. Fa ahlakahumullahu wa abqakum, sai Allah ya halakar da su, yanzu ku kuma gashi Allah ya bar ku. Ai kenan kaga ya kamata a ce a ɗauki darasi ko? Eh, daga nan gaba ake ganin zurfin ruwa. Waɗancan ƙaryata manzan suka yi, Allah ya halakar da su. Ku yanzu ya zo ya ba ku dama kuke tafiya a bayan ƙasa, to ya kamata ku kauce wa hanyar da suka bi. To kuma din a yau da Allah ya bar ku, ya bar ku ne liyanzura kaifa ta'malun, dan ya ga kuma din a yau wani irin aiki za ya ku yi.